Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin matasa wanda yake zuwa muku daga nan tashar Unity TV. Murya cikin nazari, tare da ni mai gabatarwa Fatima Abubakar. Yau shirin yana tare da matashiyar yarinya da ya kawo muku domin ganin yadda take gwagwarmayar rayuwa domin neman na kanta. Ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance tare da ita. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da farko za mu so mu san sunanki da takaitaccen tarihinki.
Da farko dai sunana Zainab Sadiq. An haife ni a 2007, March 24th. Na girma a Jos. Na fara karatu na a Soundstart, wanda na fara play class zuwa nursery 1, wanda Allah ya buɗe wa iyayena har muka tashi daga anguwar da muke muka koma wata anguwa. To sai kuma na fara Women Association. Sai na fara Women Association, na fara nursery 2, nursery 3, primary 1 har zuwa primary 5 na gama. Sai yanzu ina St. Paul JS2.
JS2, daga nan kika fara kika tafi. Yanzu sana'a kike yi ko mene?
Eh, ina sana'a.
Wace iri?
Ina yin makeup.
Makeup. Me ya ja hankalinki a cikin wannan sana'a?
Abin da ya ja hankalina a wannan sana'ar shine na lura da mata yawanci suna son kwalliya ko don su fita reni ko kuma in za a biki, suna, ana kwalliya. To sai na ga to ai tunda mata suna son kwalliya kuma ana rashin wa kwalliya, ni ma sai in koyi kwalliyan na fara.
To me yasa kika zaɓe ta tunda da akwai sana'o'i da yawa?
Eh, sabida ni ma tun asali ina son kwalliya.
Shi yasa kika zaɓe ta?
Eh, ina son kwalliya.
To duba da cewa kina makaranta kuma kina kwalliya, yaya abin yake tafiya?
Eh to, kafin na fara secondary na fara koyon kwalliya ana hutu. To har na zo na samu certificate ɗina. To kafin nan aka koma school, irin Saturday, Sunday, irin ina samun client wanda nake makeup. Ina ɗan samun kuɗi na kaɗan kaɗan. To shine ina squeezing, ina zuwa makaranta na weekend, kuma in na dawo daga Islamiyya sai in yi kwalliya.
Tun yaushe kika fara?
Na fara tun ina primary 5.
Tun kina primary 5 kika fara.
Eh.
To iyayenki sun barki kika tafi kika je kike kwalliya kuma bayan kina makaranta?
Ƙwarai, iyayena ne ma suka ɗaura ni akan hanyar makeup, suka bani goyon baya. Sabida mahaifina ne ya biya mun ma har na je na koya. Sabida ya ce shi baya son ka ringa depending akan wani. Gwara ka ringa depending a kanka, ka san kai ma zafin nema tun kan ka je ko ina. Kai ma ka san ka nemi na kanka. To shine har ya biya min kuma suka supporting ɗina, suke encouraging ɗina.
Shekarar ki nawa?
Shekara ta 13.
Shekarar ki 13. Kina tunanin tun yanzu za ki fara abubuwan da manya suke yi?
Ƙwarai, sabida I always believe in my dreams. Sabida tun da ni, tun ina yarinya ina son kwalliya kuma ina son a ce yau ga shi ni ma na tashi ina tsaye a na kaina. Ina samun nawa. A ce ba lallai ba ne a ce iyayena su ringa mun. Ni zan tashi in nemi na kaina, kuma sai na ce to abin da manya suke yi, to ai ni ma zan iya in dai na concentrating. To kuma zan ringa facing challenge, amma duk da haka sai na saka a raina cewa eh, zan iya.
Menene ya sa iyayenki suke so ki ringa yin kwalliya bayan makaranta?
Sabida shine burina. Sabida tun da ina faɗa musu ina kallo a TV na ga mai kwalliya, ina son kwalliya, da ma ni ce ita. To ina ganin kamar iyayena tun lokacin suna sane da abubuwan da nake yi. To sai yanzu da ake lokacin, especially hutu, ba a so ka zauna haka, ko ka je lesson ko ka samu sana'a. Sai na ce to ai ni kwalliya nake so.
To idan in aka koma makaranta kika samu waɗanda suke so ki yi musu, yaya kike yi? Ga school kuma ga mai son ki yi mishi.
Eh to, lokacin da na fara kwalliya ina primary 5, lokacin muna tashi da wuri, muna tashi 1. To kuma kin san a Nigeria dole ana African time. Kafin nan na dawo na ci abinci, na yi sallah, to sai kuma su zo.
Sai in squeeze na musu.
Ƙarfe nawa kuke tashi daga makaranta har ki zo ki?
Ƙarfe 1.
To menene ƙalubalen da kike fuskanta a ciki?
Eh to, ƙalubalen da nake fuskanta, mutum zai zo ka mai kwalliya, sai in ya tashi tafiya sai ya ce maka na gode without paying you. To kuma baka da bakin da za
Babban mutum zai zo ki mai kwalliya.
Kwalliya sai ya ce min na gode, sabida kuma ni ban da bakin da zan ce baka bani abu kaza ba. Sabida ina ganin girman mutane, sai na bar su tunda akwai Allah. Ba lallai bane.
Saboda suna ganin ke kin yi yarinya, to me za ki yi da kuɗi?
Sosai, Eh, ko kuma in mutane ma a shagon da na fara koyon kwalliya, to sai mutumin yana advertising ɗina irin ina makeup, to in mutane a zan zo a mun, zan zo a mun, in suka zo sai su ringa mun kallon up and down, wannan ƴar yarinyar me za ta iya yi haka? To kuma ko ka musu ba za su baka full payment ba, sai dai su ringa baka 1000, kuma wanda ka yi ba haka kake yi ba.
To kina ƙarƙashin iyayenki a matsayinki na yarinya, me kike yi da kuɗi in kin samu?
Eh to, ba lallai ba ne in ringa tambayan iyayena all the time, na ga abin nan ina so, ku bani kaza, ku bani kaza. Ni ma at least ina ɗan samun kuɗi na, ba lallai ba ne komai zan ringa tambayar su. To sai ni ma in yi amfani da ɗan kuɗin hannuna sai in sai abin da nake so, ko kuma ma in kayan makeup ɗina ya ƙare, at least ina ɗan samun kuɗi na in je in sayi abin da ya ƙare in ƙara. Ba lallai ba ne sai na tambaye su.
Ba lallai ba ne sai kin ce ba ni wannan, ba ni wannan. Akwai yara da yawa da zaki gani kowa yana so idan ya girma ya zama wane, ya zama wane. Ke kin ce kina karatu, wane fanni kike so idan kin gama ki fito?
A ɓangaren school?
Eh, a ɓangaren makaranta.
Eh, ina son na zama gynecologist.
Likitan mata kenan kike so ki karanta.
Allah, Amin.
To Allah ya taimaka. Idan kika girma, me burinki a cikin wannan sana'a taki ta kwalliya?
Eh to, ina son na buɗe shagon kaina wanda ko ba ni zan ringa yi ba, akwai wanda zan ɗaura, ni dai ina supervising.
Eh, amma kuma kin san abun.
Ina samun kuma income ɗina.
Eh, kuma kin san abun ba za a yi a ce an cuce ki ba saboda kin riga kin sani. To menene za ki ce ga yara wa'inda za ki gani suna aiki, suna karatu na makaranta saboda in sun girma su yi aikin gwamnati, to zai iya yiwuwa ana so kuma a haɗa da aikin hannu kamar yadda ke ma kike yi. Me wane irin kira za ki yi ga su?
To kiran da zan musu shine su ringa sawa a ransu za su iya yi, kuma su ringa believing da mafarkinsu akan cewa za su iya yi. Duk abin da suka taso da shi a zuciyarsu shi za su zama. Sabida ba haka kurin kana zaune ba ka ce bana baka da burin abu, in na girma kawai zan zama. Ba ka sawa a ranka za ka zama, in ka girma kuma ba za ka zama ba. Amma in kana sawa a ranka cewa za ka yi, in ka girma kuma za ka yi, ko baka girma ba in ka taso za ka fara yi.
To iyaye fa wa'inda za ki ga suna so yaransu su yi kaza, su kuma yaran ga nasu ra'ayin, su fa me za ki ce musu?
Eh to, abin da zan ce shine su ringa barin yaransu su ringa yin abin da suke so, sabida ba lallai ba ne kai zaka sa wa ɗanka burin abin da kake so ya zama. Shi ma yana da burinsa, tunda kai ka taso da burinka kuma ka zama, sai ka bar shi, shi ma sai ya taso da burinsa, sai ya zama abin da yake so.
Idan Allah ya taimake ki kika buɗe shagonki, iya kwalliya za ki ringa yi ko kuma akwai wasu abubuwa na gyaran jiki da za ki dinga yi bayan shi?
Akwai abubuwa sosai da nake so.
Kamar su me da me?
Kamar gyaran jikin amare, ina a ce ina ɗan saida kaya haka, su ready-made ina haɗawa.
Wanda suka zo haka ko kuma
Eh, wanda suka zo ina sawa a shaguna na, wanda at least in mutum ya zo makeup ko salon zai ringa gani yana siya. Kuma ina son na ringa siyar da kaman wannan kayan girke-girke kamar spices.
Eh, kayan girki kuma ga kayan kwalliya a guri ɗaya, kina ganin zai yiwu?
Ai bara ki gani. Ba wai ai kin san shago ba lallai ba ne ya zama ƙarami. Akwai manyan shaguna wanda each angle akwai abin da suke sayarwa.
Wato ke ƙato kike burin ki buɗe.
Sosai.
Ga kayan makeup kuma ga kayan miya.
A ce nan saloon, nan makeup, nan gyaran jiki, nan kuma kayan spices.
Kayan miya.
Eh, a'a, ba kayan miya ba.
Zai iya zama kayan miya tun da duk abun girki.
Eh, spices ba.
Kuma ina sai da kayana.
To kina magana akan zaki gama gyara shagon ki, ki sa kayan kwalliya, kayan miya, kayan ne duk kina so ki sassaka.
Eh, gyaran ƙafa.
Eh, duka zaki dinga yi yaran shago, wato kowa da inda zai dinga kula.
Sosai.
Kowa da inda zaki dinga bashi.
Haka ne.
To shikenan. Bayan nan ni ma zan zo ki mun. Amma fa guduwa zan yi.
A za a sa police su kama ki kuwa.
Za ki saka police su kama.
Sosai, eh.
To tabbas zan ai garin zan bari.
Ai za su bi ki.
Har garin. To shikenan, ba damuwa. Bayan nan wani irin alfanu kike samu bayan ƙalubale da kika faɗa mana, kika ce idan kin yi kwalliya wasu ba sa baki kuɗin ki sai su tafi saboda kina gani suna ganin kin yi yarinya, to kuma zai zamana akwai alfanu a cikin shi, to menene irin alfanun da yake ciki?
Eh, akwai alfanu sosai, kamar yan uwana zan iya musu a gida, ba sai sun fita sun ba da kuɗi a musu ba. Zan wa kaina, zan wa wannan dangi na, mutane da yawa, kuma ina samun kuɗi na wanda zan iya kan magance matsaloli na kaɗan kaɗan.
Masha Allah. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kun ga yadda hirar mu take kasancewa tare da Zainab Sadiq mai kwalliya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fata demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro, babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta, kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara, masana kan fannonin, domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku kayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Kai ku kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a mata. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Kai ku kama sana'a yafi. Kai ku tashi ku nema mata. Kai ku Su ku nema ayye nema yana hana ciwon zuciya. Ayye zamani ya canza, mata da kwalliya ke ƙaye. Dan Allah ku kama sana'a, ayye lokaci ya canza mata. Sai a kama sana'a mata, kai ku tashi ku nema. Ai sai da kwalliya ke roho, idan babu kwalliya wani roho za a yi. Ayye da kwalliya ke ƙaye, in babu kwalliya wani ƙayan za a yi. Na faɗi na ƙara, kuwa kiɗan kasan kama dokin mata, mata suna ta sana'ar nema. Sakare ban kaurar banza, ta sai da gulma ta sai ta bar mata shin yaɗa ta ji daɗin tsegumi. Ayye ladi mai kada ƙwarya, kin san macen da ba ta sana'a aurace. Ayye mai kiɗan ruwa ya ja, ai kin san macen da ba ta sana'a aurace.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin matasa, yadda muke tattaunawa tare da Zainab Sadiq mai sana'ar kwalliya. Yanzu za mu ci gaba insha Allahu. Malama Zainab Sadiq, mun ji yadda kika ce Allah ya yarda in kin gama abubuwan ki za su kammala. To, a ina kika koya kwalliya nan?
Eh, na koyi kwalliya a Blazer Beauty Parlor.
Eh, a nan kusa da ku yake ko kuma a ina yake? Me za ki ce ga wacce ta koya miki wannan kwalliya?
Eh to, ba abin da zan ce mata sai Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya ta, saboda ba kowa bane zai maka abin da ta mun, saboda duk abin da take yi ta koya mun. Saboda wasu suna yi da mugunta, ba lallai bane su koya maka abin da suka iya.
To ita kuma tana koya miki da abin da ta iya. Akwai waɗanda idan ka je gurin su za su ga abin da kai ya kai ka, amma sai su ringa baka wani aikin daban, kamar su sa ka idan mutum na da aure, tunda na ji kamar a hasashen ki kin ce mace ce, to zai iya yiwuwa sai su sa ka wanke-wanke, wani wanki, wani share-share, wani ma ya ta fargaban zuwa gurin aikin. To ita ba ta muku wannan kenan? Ko ɗan girki haka ba ta ɗan sa ku ɗan yi mata?
Ba a yi.
Ba a yi, sai dai kawai abin.
Ta ce abin da ya kawo ka shi za ta maka.
Shi za ta yi maka. To masha Allahu. Wannan mutum ce gaskiya da za a je a koya abubuwa a wurinta. Allah ya saka mata da alkhairi. A to amma Zainab, mutanen da su waye suka fi zuwa gurinki, saboda kasancewan sun ga ke 'yar matashiya ce, yarinya da kike zuwa, to kuma zai zamana a ce yara ne suka fi zuwa gurinki, ko kuma za su ce eh wannan ai ta yi mana yarinya, ba za mu je gurinta ba. To akwai irin wa'annan, amma kuma su waye ke kika fi gani sun fi zuwa?
Manya sun fi zuwa wajena, duk da ana ai wannan yarinya, amma in suka ga ka iya za ka musu wanda zai fito da su su yi kyau, za su dawo, duk da dai suna zagin ka.
Suna yi suna zagin ka?
Sosai.
Saboda me?
Tunda ana raina maka baiwar da Allah ya maka. Wannan ƴar yarinya ji ta fa, wannan ƴar abun. To kin san wasu ba sa cewa ma wannan yarinya, sai dai a ce ɗan abun. To kuma su gama zagin ka kuma sai su dawo wajen ka.
Na ji kin ce idan kin gama za ki buɗe naki shagon nan kusa ko kuma da daɗewa?
Insha Allahu nan kusa.
Nan kusa za ki buɗe.
Eh, insha Allah.
To Allah ya bada iko. Mu ma za mu zo a ringa wanke mana ƙafa.
Sai kun zo.
To shi kenan. An ce kwalliyar kashi-kashi ce. Akwai mata, amare, ta waye. Menene ma bambance-bambancen ta gaba ɗayanta kwalliyar?
To kin ga akwai casual makeup, akwai light makeup, akwai heavy makeup, akwai light heavy makeup.
To yaya ake bambance su?
Kin ga casual kamar ta yau da kullum kenan. Ta wajen aiki wanda dai baka son zaka ɗan fito da beauty ɗinka kaɗan, ba za ka cika kayan kwalliya ba wanda zai canza maka kamanni. Shine light makeup na yau da yin casual kai na yau da kullum. Shi kuma light makeup shine za a ga ka sa kayan kwalliya.
Amma ba da yawa ba shi ma. Amma dai zai fito maka da kyanka sosai.
Ya fi casual amma kuma bai kai heavy ba.
Ya fi casual. Bai kai heavy ba.
Yana middle kenan.
Light, eh. Sai kuma heavy makeup ta amare kenan. Wanda completely zaka canza kama. In aka gani, in aka ganka, yes, wannan an mata kwalliya. To ita ce heavy ta amare. Ita kuma light heavy, heavy ce amma ba a cika kayan kwalliya da ake cikawa heavy makeup. Shi yasa aka ce light heavy.
To menene yasa idan mutum yana so a yi mishi kwalliya ta amare, za a iya mishi?
Za a mai.
Ko da shi ba amarya ba ne?
Sosai.
Saboda kuɗin shi mutuncin shi kenan.
Sosai.
Idan mutum yana so ya koyi wannan sana'a, kamar da nawa zai fara?
Eh to, zai fara da kaman 30,000, sabida in zaka koyi makeup sai kana da abu a hannu, sai kana da kuɗi, sabida ka sai products masu kyau wanda zai nuna cewa da gaske kake za ka yi kwalliya.
Wato product ne kayan.
Amma wanda za ki ga sun taho kasuwa da yan 10,000 ba zai yi ba. Sabida jan baki ma, normal jan baki wani in ka ɗaga shi zaka ji an ce 300, 400. To kin gani, balantana ma a ce powder.
Ƙwaya ɗaya. Kuma haka siya kala kala.
Eh to, kuma akwai abubuwa da yawa, ga brushes, ga powders, foundation, duka kuma masu tsada ne. Sabida aƙalla ba a ƙasar ba za ka samu foundation kamar ta 2,000 zuwa 3,000, sabida babu ƙasa da haka.
Babu ta ƙasa da 2,000.
2,000. In dai mai kyau.
Powder.
Kin san akwai products masu kyau sosai. Akwai kuma wanda bai da kyau, wanda in ka shafa za ka ga kaya nan yayi fari, nan yayi baƙi, kaya looking like a ghost.
Dull hakan nan.
Zaka to ita ce wannan zaka same ta 1000, 15. Amma in kana son mai kyau, daga 2000 zuwa 5000 zaka samu mai kyau.
Hoda kaɗai.
Hoda.
To ni fa da nake da ƴar 3,000 ta nake so in fara.
To ai eyeshadow kaɗai zaki siya kenan.
A to sai dai in yi ido kenan, ba zan yi komai ba.
Sosai. Sosai.
To ni duka nake so in yi.
A to sai ki samu kuɗi.
3,000 ba za ta
Ba za ta yi ba.
To Malama Zainab, idan kin buɗe shago kina da burin ki sa yara ki koyar da su, ko kuma a'a sai dai ki ɗiba 'yan aiki su dinga yi miki abubuwa?
A'a, zan ɗiba mutane wanda zan ringa koyar da su. Kamar yadda kika ce yara. At least dai za a ringa ɗauke su daga talle ko wasu abubuwa dai da suke engaging kansu wanda bai da kyau. Kin ga dai at least suna da wajen zuwa. Ko da ba su biya ba. Akwai wanda in ka ga condition ɗinsa yanda yake, ka san ba zai iya biya ba.
Kamar maraya haka kenan ko?
Zaka To zaka iya ɗaukansa ka koya mai kwalliya. To ina da burin ɗiban yara.
In kin ɗiba na aiki daban na yara, ko kuma sai kin koyar da su sannan su zama yaran aikin naki kike so?
Yara. Eh to, duk yanda Ya kasance.
ya kasance.
Eh, in na riga ɗiban 'yan aiki, in kuma na ko kuma in na riga fara koya wa yara.
To ai ba iya sai yara ba, tunda kullum girma ake. Zai iya yiwuwa lokacin kin girma babba ma zai iya zuwa.
Sosai. To ai mix. Sosai.
Kuma kina ganin ki a yarinyar nan ma ki iya ɗauko babba ya zauna a ƙarƙashin ki ya yi miki aiki.
To ai kin Sosai.
To kin gani duk wannan yana daga cikin abubuwan da za a ce mutane suna so su ringa yi shi a ciki.
Sosai.
To daga ƙarshe, wanne irin kira kike da shi iyayen da yaransu suke son yin abu? Wane irin taimako za su ringa ba su?
Eh to, taimakon da iyaye za su ringa ba wa yaransu shine su ringa encouraging ɗinsu. Su ringa ƙarfafa musu, su ringa ba su ƙwarin gwiwa.
Gwiwa.
Eh, akan su ringa yin abin da suke so. Kamar a ce in yaro ya ce yana son abu, sai kai ma ka ringa taimaka mai ta wasu fannin, kamar a ce ko yana son ya koyi kwalliya, at least dai kana da ƴar waya hannu, za ka ɗan ɗauko ko ƴar eyeshadow ne yanda ake shafawa, ka ce zo ka gani. To zai ringa cewa ai mama na ma tana ɗauko mun. To shi ma zai ta in yanzu ya kalla, anjima sai ya je ya kama ƙanwarsa, in ta kama ƙanwarta ta mata. To kin ga tun bata iya ba za ta fara iyawa, kuma kin ga iyayenta ne suka ƙarfafa mata gwiwanta.
Sosai.
Eh to, kuma iyaye kar su ringa barin 'ya'yansu suna tallace-tallace.
Gaskiya.
Sosai.
Saboda yana jawo matsala sosai ko?
Sosai. Sosai, wasu daga talla za su iya faɗawa prostitution.
Subhanallah, karuwanci kenan.
Wasu za su fi ma ƙarfin iyayensu saboda sun fita waje sun ga abin da wasu suke yi. To ai tun da iyayena sun ballagazar da ni, talla ma suke bani, to ai ni ma yanzu ina da right ɗin ni ma da zan yi abin da nake so, tun da daman ba so na suke ba suka bani talla.
To ba kya ganin rashin samun abin yi ne ko kuma rashin ƙarfi ne yasa suke ɗora musu?
At least In ma babu yanda za a yi.
Don rufawa kai asiri kenan.
Eh, in babu abin da za a ci ko kuma babu basu da yanda za su yi, at least dai yarinya za ta iya ɗauko kujerarta a ƙofar gida ta zauna, duk wanda ya zo wucewa zai gani. Talla ma haka ne, wanda ya zo wucewa zai ganka ya siya.
A'a, sai ina kaman da bambanci, talla ana shiga gida gida, shi kuma wannan sai dai kana zaune sai an zo wucewa a ganka, in kuma ma ba a zo wucewa ba, ba za a ganka ba.
To ai daga shiga gida gidan ɗin nan ne yara wasu suke waɗawa prostitution ɗin da na faɗa. A ce yau tana zuwa gidan karuwai tana kai musu a ce gyaɗa. Sai karuwa ɗaya ta ce, to ai gobe ma ki duk ran da kika fito ki ringa kawo min gyaɗa. Ba kya ganin in tana kawo mata gyaɗan nan kullum za ta iya saka mata ra'ayin prostitution?
To ba kya ganin karuwa namiji ne ko mace?
Duka.
Akwai mata, akwai maza karuwa.
Amma ai masu zaman kansu Mata ne ai, wanda za ki ga a ce shi yasa za ki ji an ce gidan karuwai. To in kika shiga ɗakuna ai mata ne, masu zuwa kuma ai maza ne. To matan ne sai su ce, to ai yarinyar nan mai sai da gyaɗa in na janyo ta, to ai in ta yi karuwanci ɗan kuɗin da zan samu zan ɗan ringa samun wani abu muna raba daidai da ita. To kin gani?
To dukansu ne suka taru suka zama ɗaya ko kuma a'a, tunda hali hali ne, kowa da irin nashi halin?
Za ta ringa sa mata. Eh, to ai ba duka haka suke ba. Kin san an ce a yanzu society ɗinmu 95% halin su ba mai kyau ba ne, sai ki samu 5% ne masu hali mai kyau.
Sosai, haka ne.
To kin gani, kuma karuwanci ai mutum mara hali mai kyau ne.
Yanzu dai kina against ɗin talla.
Sosai.
So shikenan, ki yi kira ga iyaye masu ɗora wa 'ya'yan su talla.
Eh, to iyaye su daina ɗaurawa 'ya'yansu talla saboda za su iya sa su a wasu halaye wanda bai da kyau, wanda al'umma ba za su amfani a wajensu ba.
Sosai.
Suna saka kuma alhaki na kansu. Saboda ranar gobe kiyama Allah zai tambaye su.
Sosai. To mun gode, Malama Zainab, ga ki malama, ga ki likita, ga ki mai make-up, duk ke kaɗai.
Na gode.
To mun gode da lokacin da kika bamu, Allah ya saka alheri, Allah kuma ya cika miki burinki.
Amin, na gode. Amin, na gode, na gode.
Allah ya taimake sauran iyayen da suke so 'ya'yansu su ma su dinga nutsuwa suna yin abubuwa mai kyau. Mun gode sosai.
Amin ya Rabbi.
To masu kallon mu, kun ga inda hirar mu da ta kasance tare da Zainab Sadiq. Ku kasance tare da mu wani satin insha Allah don ganin shirin da za mu kawo muku. Wane matashin ne ko wace matashiyar. Sunana Fatima Abubakar, mai gabatar muku da shirin matasa. Ku kasance tare da mu a tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sai an jima.